Mata. Eh? To mu abin da muke gani kawai shi ke ana so amfani da Bola Ahmed Tinubu ne, shi muke faɗan wannan saƙo je kunnensa ya ji wannan lamari. Idan fa ta sanadiyar shi aka kashe mutum ɗaya, wallahi tallahi zai bayyana alƙiyama. Annabi yana cewa la yahilu damu mri'in muslimin, jinin musulmi ƙwara ɗaya bai halatta a zubar da shi ba illa bi ihda thalathin, sai da ɗayan abubuwa guda uku, sai in ya kashe wani. To su kuma su kashe wani ba, peaceful coup aka ce an yi, ba wanda aka kashe a wannan kuɗin ɗaya kenan. Sannan an yaƙin wa da wa za a kashe wasan iyaka. Sannan sai kuma Shehu Zani, mutumin da yake mazinaci ko kuma da ya riba addini, wannan shi sa za a kashe mutum kawai a musulunci. Baka sani in ka je ka leading aka je aka yi wannan abu, wallahi tallahi za ka biya farashi ranar kiyama. Wannan duniya ba komai da matsayin ka na musulmi, billahi lazi akwai biya ranar kiyama. Za ka mutu, za ka ji ranar kiyama. Kuma abin da ke cewa shine Bola Tinubu zai ji kunya idan ya bari aka yi wannan yaƙi din, ba shi ka zai kunyata, saboda musulunci ya maka gata. Idan ka cire mai zani, wallahi ba zai ƙyale ka ba. Ka cire mai zani, wasu ce mato malam ai ce ai muslim muslim ga irin ta nan, ai ga kaza ga kaza. Wani zai iya cewa haka ko wani zai iya faɗin haka. Yes, to ai wanda ya faɗi wannan bai fahimci matsalar da aka taso ba ne. Ai mun muslim muslim da aka yi yaƙin da aka ɗora a lokacin Allah ya ba mu nasara, an ci nasarar wannan yaƙi, an gama da wannan yaƙi ɗin. Yanzu wannan wani feji ne daban. Ina fatan fahimta. Yanzu ko ba komai, alhamdulillahi, kafiran Najeriya sun san matsayinsu a matsalar population, politically sun san matsayinsu. Dama abin da muka hara kenan. Wallahi banda lokacin da aka ɗauko wannan magana kan da kiristoci sun haɗu sun marawa Peter Obi baya da sunan cewa yau coci sun kun san organization ma sunanta Church Must Vote, Church Must Vote. Duk kun ga bidiyoyin nasu ga sana muna nan da su aji. Suka ɗauki gargama, kuma suka ɗauki ragamar yaƙar Tinubu saboda addinin musulunci. Ya za mu bari a kada musulunci? Ya za mu bari waɗannan su kai? Idan muka bari Peter Obi za an gaskata duniya kenan, su waye tsiraru a Najeriya? Musulmi muka bari, inda an bari Peter Obi ya kai, yana musulmi su ne tsiraru kenan. Ina fatan fahimta. Sannan da yana cewa duk wani abu za a ƙasa kenan sai an consult in dole do suna da mene, suna da influence na ban shugaban ƙasa. Amma wannan abin da aka yi yana cewa ashe su ne minority. Musulmi sun ba Atiku ƙuri'a, sun ba Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a, sun ba Kwankwaso ƙuri'a, sun ba Almustapha ƙuri'a. Kai akwai tsinanin ma da suka ba Peter Obi. Amma duk da haka da kiristan arewa da na kudu da na inyamuri da na berebe duka ba wani ba su ba Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a ba. A nan unguwanni ba za ka je ka samu fa inyamuri ko kuma wani baka tafi yana dan yadda abin nan yana sai da dan magani ko yana gasa, tana gasa masara, sai a je a ga akwati gaba ɗaya, sai a ga an zaɓi LP mutum biyu, sai a gano da wance da wani da suke anguwar. Ma'ana sun haɗa ƙwansu gaba ɗaya sun sa a kwando guda ɗaya, amma mun raba ƙwanmu wajen gida huɗu, amma duk da haka sai da Allah ka su. Kaga wannan yaƙi wallahi an riga an ci nasara akai. To amma tun a lokacin mutane za su yi mana adalci, ai mun gaya masa cewa ba gina gizo ke saƙa ba, ba wai za mu zo Bola Ahmed Tinubu ne saboda muna tsoron ƙabilanci. Mun faɗa tun a huɗu ba, in za ku tuna, ku je ku za mu ce muna tsoron ƙabilanci, amma abin da za a yi shine a shigar da a samar da wasu mene kwamiti daga cikin 'yan arewa masu hankali, 'yan sa ido akan menene zai gudana gwamnatin, ya za a gudanar da gwamnati. Tun a lokacin faɗi wannan magana a huɗu ba annan na faɗi wannan magana. Hawan da bai fahimta bai ke cewa mana kana faɗin abin da ba zai yi wa wani kwamiti kaza. Ce kaga da tambaya ta kai me nake nufi sai maka bayani. In da tambaya ta kai ni na san abin da nake nufi da cewa ai kwamiti din.
Amma kai ne ka zo kana ganin kawai ba zai na faɗi magana ce rubbish kake kallo. Ina fata an fahimta. Ni na san abin da ke nufi a magana tawa, saboda san abin zai faru yanzu a ce 'yan arewa a zaman da muke ciki yanzu, saboda rashin mafaɗi, a ce tsofaffin buragu wasu za a ɗebo da wasu ruɓaɓɓu da wasu 'yan mata masu jan baki, wasu a samu su ne matsayin wakilan arewa a ministoci. Kuma shi kenan da 'yan arewa sun kenan ba mu da tsari da cewa su wani su suka wakilce mu, su wakilce mu a cikin ministerial. Ba mu da wani tsarin kenan. In ka ɗauko wani a sai mu ce a haba wane, haba yalla bai baba Malam Ahmad, ko ba haka ba? Wani ai kana da abin nan yana da kaza, mu dai ga wanda muke so a sa mana. Ina fatan fahimci wani abun. Ba ma san a sa wani matsayin minista saboda an kama shi da kaza, an kama kaza. Akwai wani gogaggen ma'aikacin gwamnati wani shi muke so mu sa. To ba za su yadda ba. Mu nemi wani gogagge. Shi sa duk yadda za su yi, sun san yadda suka raba Kwankwaso da Bola Ahmad Tinubu. Ni kuma inda ne Bola Ahmad Tinubu, wallahi sai na ɗauki Kwankwaso duk rikicin da za ku yi, saboda ni ma'aikata nake nema. Ina da ambition ne na in kawo canji a ƙasa, in kawo, in haɓaka tattalin arziki, in kaza kaza. Ni wanda za su yi aiki zan yi. Kai kuma da kai mun campaign ka je kaza, sai in san ɗan kwangila zan baka sa kame da kuɗin ka ma ka ta da komada. Ko ba haka bane ba? Ba haka ake ba abu? Yau kayan campaign ku ne ku je ku sa poster, ku ne kuka kaza, ku aka meeting da ku, an je waje kaza. To eh, ba za a baka haka nan ba. Da haka eh, wani eh, je ka waje kaza, je ka NNPC a baka lita, a baka LPO4, a baka lita kaza. Wanda kai ma je ka waje kaza, an dai an saka maka, ko ba haka ba? Ah, to amma za su yi mun aiki a ƙasa a ga gaske abin nan, ko ina ne zan nemo su, ko a wace fati suke, ko ba su taɓa yin siyasa ba kuma. Amma mutum irin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wai a ce a wannan tafiyar gwamnati za a ce shi wanda mutum zai maka aiki awa 22 kamar agogo zai yi maka wannan aikin, kuma kana tabbacin wannan, kuma mai fikira, mai jini a jika, wai saboda ba ɗan fati ba ne an aje shi. Yan fati sun je sun kai ƙara, sun wannan, sun hausa da masu hasada da shi da masu faɗa da shi. Na ranar faɗan ku ko ku sulunta ko ku sulunta, ni dai zan gyara gwamnati na ne. Bai kamata Bola tun da shi ne mai shi ya san amfanin shi. Ina fatan fahimta. Mu daga nan ne aka je aka cisa sai an cire shi. To amma ka duba fa an mamaki, ministan Wike, Wike Wicket, dan wace jami'a ce? Dan PDP ne. Ba gashi nan shi da yake da laifuffuka ma, gashi nan an jawo shi an sa shi a ciki. Me yasa mutanen Fatakwal da ina ba su ce a ba mu yadda a sa shi ba, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza abin nan? La haula wala quwwata illa billah. Na an hankalin da Allah ya ce in kuntum taqiluna, hankalin da ke cikin tare da mu. Me yasa ba a yi wannan abu ba? Amma kaga shiru, mutane suna goyon bayan shi. PDP ce ke dan wani barazana da kaza kaza, ita ma za ta so shiga dai dan jawo dan jefa mata. To the same fa irin wannan abin yake faruwa da Malam Ahmad Nasiru El Rufa'i. Kowa ya san Nasiru El Rufa'i a matsayin gogaggen ma'aikaci wanda ya aiki tun daga matakin karantarwa, matakin kaza, matakin kaza, kuma aka ga aikin shi. Hatta majalisa zai je screening, sai aka ce duk inda ya riƙe, ya riƙe perfectly. Haka suka ce ya riƙe, wato me zan ce kenan, ya riƙe cikin gwaninta da ƙwarewa. Ina fatan fahimta. Amma wai kawai shi kenan wanda daga Kogi ya zo da petition, a shi ba ɗan Kaduna ba. Wannan arewa wayo ne ma, ai ba aikin majalisa ba ne fitan. Aikinta shine tantance wani is he capable da aikin za mai assigning akan shi, zai iya aikin abin da aikinta kenan. Amma kana da kuka da wani, sai ka je kotu, ba majalisa ba ne wajen kai wannan abin. Amma saboda an raina mana wayau, to kenan ba wani minista za a tabbatar kenan. Don muwa duk sai mu rubuta petition.
Wane eh, mu muna da petition. Wike ya ce state in sun ce wai misali Nasiru El-Rufai misali, wai magana ya ce ya aje kiristoci a abin nan, ya ce ba zai sa su a mataimaki ba. Laifi yayi? Waye wa laifi? Shi ya faɗa ne. Amma ga nan a Taraba me yake faruwa, a Benue me yake faruwa, a Plateau me yake faruwa? Sannan shi Wike ɗin, ai akwai musulmi indigene a Fatakwal. Ni na zauna na san mece ce Fatakwal. An taɓa sa wani musulmi ne a wajen? Shin shi bai fito ya ce Fatakwal ta Kirista bace, ba ta musulmi bace? Alhalin wannan abin da ya faɗa ya kamata ce an gurfanar da shi domin yana faɗa da constitution ne, yana faɗa da tsarin mulkin ƙasa ne gaba ɗaya, domin a tsarin Najeriya ba wani waje da yake na wani ne. Amma ƙarai fito ya ke turman akan kwanci ya ce shi Fatakwal ta kiristoci ce, a aikace ma ya je rushe wani masallaci a wata unguwa da ake ce ta Rainbow. Amma ga shi ya zo wuce salin alin, ba petition. Ku kuma saboda wannan gwamnan ya ga in ya ma in ma ya ce ya ɗauki mataimaki kurista ba sa jefa mana ƙuri'a, in ma bai ɗauka ba su da amfani, da haka ya ɗauko wanda zai samu ƙuri'a ta ɓangaren su. Tafi mai yi don wannan abu. Abin da aka tambaya, an zalunce su? Akwai wani haƙƙi nasu da aka tauye? Ba wani haƙƙi da aka tauye nasu. Ina fata an fahimci wannan abin. Sannan Ɗahiru Bauchi da suka je suka kai ƙara, mu ba mu ji daɗin abin da aka yi ba. Ɗahiru Bauchi ba, ma'ana kwashe almajirai da aka yi a zamanin El-Rufai ɗin tsakar dare na makarantar Ɗahiru Bauchi, mu ma ba mu ji daɗi ba. Mu kuma Allah wadai da wannan abin. Gaskiya ne, ni kam kwance ni ban ji daɗin wannan abin ba. A matsayin shi na dattijan malami da ke a ƙasa da waye da waye, kamata ya ce malam, eh, yaran naka a kwashe su saboda muna da buƙata, za a yi kaza, za a yi kaza. Ya aika mai, ko da ke ban san ko ya aika masa ba. Duk da wannan tsarin ma, wannan tsarin da shi Nasiru ba mu tare da shi fa a wannan tsarin da yake tafiya. Amma wannan ya rushe duk wancan alkhairin da yake da shi. To in ma za a kai Ɗahiru Bauchi ba shi zai kai ƙara ba, sai kai kotu. Ai akwai kotu da take magance irin wannan matsalar. Duk abin da aka ce Malam El-Rufai yayi, wallahi akwai alkhairi ninkin ba ninkin dubbansa da zaka ce zaka inuwa gashi nan yana yayi sa a Kaduna State da kuma Najeriya din gaba ɗaya. Sannan idan ka ce a hana Nasiru El-Rufa'i, yanzu ku ina Jama'atu kan ta je ta tsaya ɗarka sai an cire, ina Jama'atu Nasril Islam, ina ƙungiyar Izala, ina ƙungiyar fitiyan na kaza da kaza da kaza? Ku kuma mu shi muka ce mu shi muke so wakilce mu. Ina fatan fahimci wannan abun. Saboda mene? Suna ganin yana kwarewa da iyawa. Kai ina hasashen ma fa hatta wajen da ake so a kai su ma da hannunsa a cikin wannan abun fa. Domin duk inda aka je aka sa in kana don kashi da wata tsaya dole ka tashi ka gyara. To kamata dukkan institution na addini da su ne, tunda wancan sun shigo da lamarin nan, sai a shigo wannan abun. In shi'a kuma da yaƙa, in shi'a ba shi ya yaƙe shi initially ba, su ne suka tara sojojin gwamnati. Da gwamnati tarayya kamata a faɗa, kamata in shi'a suka ƙara sai suka ƙarawa gwamnatin tarayya, don suka tare su suka faɗa da su. Ina fatan fahimci wannan abun. So dukkan wa'annan abubuwan in aka ce an dunkule su ma gaba ɗaya, sun kai ne sai su kai shi kotu, sun kai hana shi domin hana Nasiru El-Rufa'i takar wannan kujera. Azaba ce ga mutanen Kaduna da mutanen Najeriya gaba ɗaya, domin ƙarshen ta aje a ba wanda ba zai iya taɓuka komai a kai ba. In ko an bashi ɓangaren NEPA da ake tana a bashi, kai ka san iyaka dai za mu sha caji. Ina ba ta fahimta. Amma babu shakka kuma za ga mene, za ga aiki a ƙasa, za a haifar da ci gaba a ƙasa. Kuma ku 'yan arewa kun san za ku dara akan lamarin. Ina fatan fahimta. Don haka abin da ya kamata a ce 'yan majalisunmu da sauce cewa Allah ba sai da ba su sun jefa mai ƙura, wai har ma a cewa ana cikin wai ana dandama akan shi saboda wani ɗan kogi ya ɗauko maganar shi. To kuma majalisa mai amfanin ku kenan? Wani ɗan kogi kuma sai ku ɓallo ba ba kun za ku ci kun wuyansu ne su ma a cakun wuyan waɗansu su ma. Da haka mu muna goyon bayan Malam Nasiru Ahmad El-Rufai akan wannan abubuwa.
Sannan kuma muna mai fata, kuma mu muna ba shugaban ƙasa shawara ya banza da magana wannan petition ɗin. Wanda ke da magana, kamar da shi Akpabio ɗin ya faɗa, ya ce wannan ba matsalan ba ne, wanda ke da ƙara ya san da zai kai ƙarar shi. To amma ne makin da aka dawo da magana ne fa, ya fi faɗi wannan da aka zo sanda shi wannan ya tashi yana kawo petition, yana da petition kaza kaza, ya ce amma petition ne za su kai ƙara can wajen, amma ba a majalisa ake kai ƙara wannan abun ba. Su ake majalisa su gane waye zai iya, waye ba zai iya ba. Da haka mu da muke fata shine mi taka tsantsan da wannan abubuwa din. Mu ko musulmi, kamar da muke abin da ɗauko magana, mu sani fa sira ne fa a Najeriya da duniya gaba ɗaya. Dole mu zama masu basira, mu samu shugabanni, mu samu abin nan a tsara a bi da ya kamata. In ba haka ba, kun ga mun yi Muslim Muslim ticket, to su a can suna can suna zanawa, ta ina za mu ci ribar wannan abun, ta ina za mu ci ribar abin nan. Yanzu wanda kicin da ake so a yaƙi a ƙasar Nijar, yanzu Amerika tana lissafawa, ribar me zan ci, makamai nawa zan siyar, ta ina zan ɗiba, ta kaza da kaza. Faransa na lissafi, Putin shi ma, Rasha kenan lissafi, wani su lissafi, kowa na nashi lissafin akan abin. To yanzu mun yi Muslim Muslim ticket, mu musulmi lissafin mai muke ribar da mu ci na wannan abin. Ina fata mun fahimci wannan abin. Mu ba mu ce a zalunci kowa ba, a yi wa kowa adalci, amma musulmi shugaban walla suna buƙatar zama su tunani a kyau, a su tunani da kyau, ina za a ɓullo lamarin nan. Allah dai samu dace. To ana karatu ya dace da kuma dama ana babul khawfi ko? To Allah samu dace, Allah kawo wani tsoro. Na'am.
Kan kula dangane da shi wannan matsalar na Nijar wanda ake ta kiraye-kiraye shugabanni ECOWAS.
Na'am.
Shi kamar misali wanda ya jagoranci juyin mulkin, wanda idan muka lura za mu ga yana da kamar shi ma zaƙewa, wanda kuma shi ma musulmi ne, wanda kamar jakadu da ya jajjanye daga wasu ƙasashe, misali har da Najeriya ma kanta. Sannan kuma da aka tura ECOWAS ɗin tura wakilai har da sarkin musulmi, ba su gama tattaunawa ba ya nuna musu ba za su iya ba su kariya ba daga ƙila abin da za a iya faruwa da su. Wannan ne dalilin da yasa suka bar ƙasan suka dawo. Malam, bai kamata misali shi ma riƙa ƙoƙarin shi ba misali ɗan riƙa sassautawa saboda shi ma musulmi.
Duk wannan shine ke halasta a yaƙe shi. Duk wani abin da saba ya halasta a yaƙi mutum.
A.
Ƙasar mu ce Najeriya, ba state ɗin Nijar ba state bace a Najeriya. Ƙasa ce mai cin gashin kanta. In ba 'yancin bauta banda cin zalimin gan ƙarfin su za a yi masa haka ne? Gani aka an fi ƙarfin su kawai. Kuma wajen jakadu ai maslaha ce take kama kowa, kun datse mai wuta ba. Yarjejeniya ce aka yi tsawon shekaru, amma daga wani abu an datse mai wuta. Kai dai akwai abin da ake kuma za mu fasa kwai, akwai abin da ake nufi da wannan yaƙin. Tunda kun ƙi shiga yaƙin Europe da Rasha, to bari a shigo da ku ta window. Shikenan, ba ku shiga wancan yaƙin ba, an nemi ku shiga kun ƙi, ka san an kawo mana talla. Har wannan ya zo yake da suna Zelensky, suwa duk sun gama, an ƙi shiga, ko ce to bari a sa ku ta inda ba ku sani ba. Ya za a Europe suna fama da yaƙi da gobara, ko ku zauna lafiya Afirka? Ya kamata mu shafar Afirka su tunanin an lamarin nan. Mu me namu na yaƙi wanda ke fama da yunwa da rashin wutar lantarki da kaza da kaza. Malam, abin ne da fusa da haushi malam. Kai ni ba ƙasata ba, ba ƙasar ka ba, ni ba isa in maka a ƙasar ka ba. Kawai ka zo kawai abin da ya shafi ƙasa ka ce za ka yi hukunce hukunce a kanta. Kamar gidanka ne malam, kawai sai zo maka hukunci a gidanka ba, in ce kaza da kaza bai kamata ba, ɗaki kaza da ka toshe ka miƙo ba kaza ka mai da shi ka canza. Ha? Allah dai samu dace. Za mu ja burki a nan insha Allah ta'ala, ba mu ma gama karasa fasar hadisin ba ko? In Allah kai mu gobe sai mu taya daga inda muka za. Abin da ka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya. Sauran ƙasashen musulmi da suke, Allah ka ba zama lafiya. Wannan bala'i da ke neman tunkaro mu a Afirka gaba ɗaya, dan bala'i ne Afirka gaba ɗaya, Allah ka mana maganin shi.
Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da iyawa da mu tunkari sharrin nan, kai ka san shi. Allah, kai mana maganin shi. Allah, ka ji tsakaninmu da makircan da makiran da suke shirya wannan lamari. Allah, ka ba su nasara. Allah, ka zauna mana da Najeriya lafiya, ka ba mu shugabanni na gari. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.